Wane ne Nura M Inuwa? Cikakken sunansa Nura M Inuwa, wadda aka fi sani da Nura ko kuma M Inuwa, shahararren mawaƙi a arewacin Najeriya wadda ya fice a dukkanin nahiyar Afirka. Mawaƙin yana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan harshen Hausa waɗanda kuma suka samu ɗaukaka da tarin lambobin yabo. An haifi Nura M Inuwa a shekarar 1989 a ranar 18 ga watan Satumba a garin Kano cikin Gwammaja, ƙaramar hukumar Dala. Mawaƙin ya yi karatunsa daga firamare zuwa sakandare a cikin garin Gwammaja, sannan ya kasance mawaƙin Hausa kuma furodusa a masana'antar Kannywood. Ɗaukakar Nura M Inuwa. Nura ya fara waƙa ne a shekarar 2007. Ya fara ne da waƙar siyasa, amma nasararsa ta fara ne daga shekarar 2010. Mawaƙin na yin salon waƙoƙin siyasa, aure, zauranci, soyayya da kuma waƙoƙin fina-finan shirin Hausa na Kannywood. Wasu waɗanda ba a san ko su waye ba sun watsa masa ruwan acid a shekara ta 2012. Nura ya yi waƙa tare da mawaƙa da yawa kamar su Umar M. Sharif, Billy O, Ali Show da dai sauransu. Sannan a waƙarsa ta siyasa a shekara ta 2015 ya yi haɗaka da mawaƙan siyasa na arewacin Najeriya irin su Rara, Aminu Ala, Hussaini Danko, Adam A. Zango, Ali Jita, Nazifi Asnanic da dai sauransu. Kawo yanzu mawaƙin ya yi waƙoƙi da suka kai 550, wacce ya fi so ita ce Rigar Aro. Waƙoƙin Nura M Inuwa sun haɗa da Aisha Humaira, Rigar Aro, Mai Zamani, Ango, Ban San Wani Sarki Ba, Zurfin Ciki, Alkuki, Soyayyar Facebook da dai sauransu. Sannan ya yi albam da dama kamar su Makashinka a shekarar 2012, Afra a shekarar 2015, Rigar Aro a shekara ta 2015, Soyayya a shekara ta 2016, Siyan Baki a shekara ta 2017, Matan Gida a shekara ta 2017, Wasiƙa a shekara ta 2018 da dai sauransu. Dangantakar Nura M Inuwa da abokan aikinsa. Babban abokin Nura M Inuwa a Kannywood shi ne Abdul Amart Mai Kwashewa, wadda suka yi haɗaka wajen buɗe kamfaninsu na shirya fina-finai mai suna Abnur Entertainment. Kamfaninsu ya shirya fina-finai kamar su Afra, Rigar Aro, Salma da dai sauransu. Sannan akwai waƙarsa da yake cewa Adam A. Zango garkuwata ce. Hakan na nuna yadda Zango yake da muhimmanci a wajen mawaƙin. Ya kuma ƙara da cewa Mu'azzam Idi Yari yaya ne a wajensa. Mata da yaran Nura M Inuwa. Kawo yanzu shekara ta 2021, mawaƙi Nura M Inuwa na da mata ɗaya, Amina, wadda ya aure ta a shekara ta 2017. Yana kuma da yarinya ɗaya mai suna Farah. Sa'an nan daga ɓangare ɗaya kuma Nura M Inuwa, bayan rera waƙa, shirya fina-finai, rubuta waƙa da yake yi, ya kasance cikakken ɗan kasuwa ne shi. Ya kasance mawaƙi na farko a harshen Hausa da masoyansa suka yi wa zanga-zanga a kan ya cire musu albam a shekara ta 2021, 12 ga watan Fabrairu.
Wasu daga yabo da karramawa. Mawaƙi Aminu Ala cewa ya yi bai taɓa ganin mawaƙi mai yalwar harshe kamar Nura M Inuwa ba. Mawaƙi Umar M. Shareef kuma cewa ya yi, Nura mawaƙi ne da yake iya yin waƙa a kowane irin yanayi da kuma kowane fanni. Nura mawaƙi ne da ya sha karɓar yabo daga masoya da abokan aiki daga ƙungiyoyi daban-daban saboda ƙwarewarsa a fannin waƙa da mu'amalarsa da mutane. Nura ya samu karɓuwa a shafukan na YouTube, Instagram, Twitter da kuma Facebook.